Darajar ilimi ya yi ƙasa, daraja na jahilci kuma, ko in ce farashi, don jahilci bai da daraja ai, farashin jahilci ya yi sama. Za a waye gari mutane ba sa jin kunyan jahilci. A ce mutum bai san addini ba, bai iya karatun ƙur'ani ba, bai san yadda ake sallah ba, bai san yadda ake ɗaukan azumi ba, bai san abubuwa na addini ba, amma yana raha, yana dariya, yana jin babu matsala. An kai zamanin ko ba kai ba? Da 'yan kasuwa ba sa fita kasuwa sai 10 zuwa 11, sai an je makaranta an ɗauko karatu. Ka yi ta ganin dattawa da littattafai a kan keke a ɗaure ko mashin, zamanin mashin, ana tafiya makaranta tukunna. Yanzu jahilcin da ake ƙoƙarin a yaƙe shi shine jahilcin naira, shine ake kowa na neman ya rabu da shi, kowa na son ya rabu da jahilcin naira. Menene jahilcin naira? Shine talauci ai ko? Shine talauci. Amma talaucin addini, talaucin rashin iya sallah bai damu mutane ba. Abu na bakwai, Annabi sallallahu alaihi ce za a zo ana ƙawata masallatai. Za ga masallaci ya sha ado, ya sha kwalliya, amma ba a ƙawata masallata ba, ba a ƙawata sallah ba. Wannan zamanin ya zo ko bai zo ba? Ya zo. Za a ga masallaci an masa hidima, an kashe masa kuɗi, amma idan aka tada sallah sai ka ga da sallah ce aka kashe ma kuɗin da ya fi. Idan aka iya sallah, ana sallah mai kyau, ana yin ta a cikin rana ko a cikin yashi, ba ta fi daraja ba. Amma an gyara gurin sallah, amma sallar ba a gyara ta ba. Me aka yi kenan? Ba an yi ba, ba yi ba?